Mummunan hali na uku shine alhirsu, kwaɗayi. Bahaushe yawa kwaɗayi wani take, yace ne kwaɗayi mabuɗin wahala. Inda ka sa wa kanka kwaɗayi, kwaɗayin kuɗi, kwaɗayin mata, kwaɗayin mulki, kwaɗayin mota, kwaɗayin babur, kwaɗayin waya, kwaɗayin shi dai makwaɗaici ne da ya ga waya wani, kai wannan fa waya ta yi wallahi, babur ɗin nan ya yi, kai waccan ta yi, kai wannan shi fa komai ya yi. Ba fa tashi yake yana nema ba, naka ne ya masa, baya neman nasa amma komai ya gani ya masa. Alhirsu, kwaɗayi babban musifa ne. Idan mutum ya sa ransa kwaɗayi, yakan toshe masa basira, ya kusan masa da kunya, ya zubar masa da ƙima, ya zubar masa da mutunci. Makwaɗaici mawahalci, shi ma karin magana ne. Sai wanne wanda kalma aka faɗa akan mai kwaɗayi mai muni? Makwaɗaici mawahalci, kwaɗayi mabuɗin wahala. Sai me? Mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Ƙuda wajen kwaɗayi aka mutu, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Ma'ana da kana da kwaɗayi za a taimaka wulaƙanci. Ko mai kwaɗayi shi ya san mai rowa. To in baka tambayar mutane za ka gane mai bayarwa da mai hanawa. Kai ka je ka gano gidan mai rowa, tunda kai kake kwaɗayi haka gano wane yana bayarwa, wane baya bayarwa. Amma kai da baka tambayar kowa, baka ma san mai bayarwa ba, baka san wanda baya bayarwa ba. Amma mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Wata ran ƙuda zai ga zuma sai je faɗa da nufin ya sha, sai dan.